Tsarin iyalin da Turawan Yamma suka shigo da shi domin biyan buƙatar ajandarsu bai halatta ba, amma Musulunci ya ba da dama ga masu fama da lalurori da su ba da tazara tsakanin haihuwa ta hanyar da ya dace domin lafiyar uwa da abin da za ta haifa. Ku saurara domin ƙarin bayani. Daga harshen ilimi.
A family planning wanda yake cikin Musulunci, ka ce family planning kana nufin tsarin iyali. To akwai wanda yake cikin Musulunci, wanda Musulunci ya san shi, wanda ma'aiki sallallahu alaihi da kansa ya koyar. Family planning wanda yake haramun shine wanda aka shirya shi daga shekara ta 1895, wanda aka kai shi Jami'ar Azhar, a nan aka tsaro shi. Lokacin Shehun Azhar Abdulhaq, mai bin mazhabar Shafi'iyya, shi aka fara kaiwa wannan maganar, ya kore ta. Da daloli aka kai masa cewa a samar da ayoyin Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah waɗanda suke nuna halaccin family planning. Ya kori maganar. Ɗanɗawi a zamaninsa, Shehun Azhar Al-Ɗanɗawi, lokacinsa ya halatta wannan abun. Aka tada kwamiti na malamai guda 18, aka fitar da ayoyin Alƙur'ani na ƙarya wanda ba su da munasaba da family planning, da hadisai na ƙarya wanda ba su da nasaba da family, aka ce magana suke, aka juya su cewa aka zo aka kai shi SOAS, School of African Oriental Studies, aka fassara littafin da Turanci, Child Care in Islam. Kaga family planning aka ce, amma da littafin ya fito sai aka kira shi da sunan Child Care in Islam. Aka ɗauko littafin a shekara ta 1995, aka kawo shi College of Education ta Azare. Azare, a nan aka fassara shi, Rainon Yaro a Musulunci. A nan aka fassara littafin, kuma daloli ne ta aka ba da. To wannan family planning, in ka duba cikinsa ka ga yadda yake fito na fito ne da Ubangiji. In Allah ya sa ka samu Child Care in Islam ko Renon Yaro a Musulunci, ina zato ko yanzu ka je College of Education ba mamaki za ka same shi. To ka shiga cikinsa za ka ga yadda aka yi fito na fito da Ubangiji. To wannan family planning wanda ajanda ce ta kafin shekarar 2015, 2020, 2050 ake so al'ummar duniya baki ɗaya kar ta wuce biliyan 3.5, wanda COVID-19 ɗin nan part of wannan magana. So kaga wannan ajanda ce wadda take mai faɗi. To wannan family planning shine wanda yake haram, amma akwai na larura da ciwo da dalilai da yawa wanda Musulunci ya halatta za a iya, amma ba wannan ko dai saboda gudun talauci ko kuma wanda yake implementing wannan manufofi na rage yawan al'umma ba. To idan mace ya zamto misali yanzu kamar innan larura da aka samu, a ce duk sanda ta zo haihuwa ɗin haka ne, ta haihu sau ɗaya sai da aka yi mata aiki, ta zo na biyu sai da aka yi mata aiki, ka san in ta zo za ta yi na uku, ƙarfin fatarta da larurorin ba iri ɗaya ba ne. Mun fahimta ko? To idan akwai irin wannan larura, yauwa, to kaga an halatta abubuwa guda biyu. Za a iya saduwar a yi azalo saboda kar ciki ya shiga. Ina fatan ka gane. Wato za a saki maniyyi amma ba a cikin yauwa. Wannan an ba wa mutum zaɓi, ba a haramta wannan ba, ga malamai a zaune, saboda wannan larura. Ko kuma a ba da tazara mai faɗi tsakanin warkewar ciwonta da larurar da ake ganin ka iya samunta, aƙalla bai gaza shekara 3 ko 4 ba. Mace in ta yi wannan za ta iya ɗauka sau uku in ya zama dole. To irin waɗannan larurori sai ka tara su, in akwai irinsu, to an so a tsawaita tsakanin wani yaro da wani yaro. Larurorin suna da yawa wanda shari'a ta faɗa da kuma wanda Da rayuwa ta kawo su, wanda kai kanka za ka iya tuna kaza, za ka iya tuna kaza.